A masu kallon sauran mu, kamar da kuke gani, wannan gagarumar liyafa ce ta shan ruwa. Yau muna 28 ga watan Ramadanu, shekara 1447, inda mai girma CEO ta Asra 24 TV, Gaskiya Zance, ta haɗa wannan gagarumar liyafa ta shan ruwa saboda girma da daraja na wannan wata da muke ciki na Ramadanu. To Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi, yadda ta ciyar da mu, ta shayar da mu. Ubangiji Allah ka shayar da ita aljanna, Allah ka ciyar da ita aljanna, Allah ka biya mata dukkan bukatunta na alkhairi. Muna godiya sosai, Allah ya saka mata da alkhairi bisa wannan namijin ƙoƙarin da ta yi. Kuma abu ne wanda al'umma ya kamata su kwaikwaya, su riƙa gudanar da irin waɗannan abubuwa a guraren da suke yin sana'ar su ko kuma suke yin business ɗinsu, musamman a irin wannan wata namu na Ramadan mai alfarma, wanda wata ne wanda sai Allah ya nufa ka samu ka gani sannan za ka iya gani. So kuna ci gaba da ganin yadda ciye-ciye da shaye-shaye na abinci yake ci gaba da wakana a wannan gida na talabijin namu mai alfarma, mai girma, mai kuma daraja. Ubangiji Allah ya ƙara wa Asra 24 TV, Gaskiya Zance, ɗaukaka, Allah ya ƙara mata daraja. Ita kuma mai wannan gidan TV, Allah ya ƙara mata lafiya, ya ƙara mata arziki. Gashin dai ana ta fama, kowa yana ta fama dai, ana ta fama da ciye-ciye da shaye-shaye, amma fa na abinci jama'a, kar ku ɗauka na wani abu tukunna.
Asra 24 TV, gaskiyar zance, for children, for elders.
Jeta, kaka Asra 24, ka zo shan ruwa, me za ka iya cewa?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan gagarumar liyafa ta shan ruwa da Asra ta haɗa, wannan abu ne abin farin ciki, wannan ci gaba ne, kuma mun ji daɗin wannan al'amari, yanayin yadda muka ga komai ya zo a kai tsaye, kuma mun samu mun amfana. Da haka muke ƙara addu'a ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cicciɓa wannan gidan TV mai albarka, ya sa a cikin ƙanƙanin lokaci a cimma abin da ba a taɓa tsammani ba. Wato duk aiki da aka yi na baya, Allah Ubangiji ya sanya albarka a ciki, da kuma wanda za a yi na gaba, Allah Ubangiji ya sanya albarka a ciki. Wannan shine a taƙaice. Mun ji daɗi, mun ci, mun ci, muna kan ci, kuma muna jin daɗin haka.
Anta Aisha, ga ki a Asra 24 TV, Gaskiya Zance, kin zo shan ruwa, a me za ki iya cewa?
Ina farin ciki da wannan shan ruwa da aka gayyace mu. Allah Ubangiji wanda ya gayyace, waɗanda suka gayyace mu a nan, Allah Ubangiji ya ƙara musu arziki da lafiya da nisan kwana. Allah Ubangiji kuma ya ƙaro abin hannu wanda za a yi abin da ya fi haka nan gaba ma, a ce an yi a duk duniya ma. Ina muku fatan alkhairi. Na gode.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske da Allah Ubangiji ya nuna mana wannan rana ta 28 ga watan Ramadan shekarar 1447. Wannan waje, ko in ce wannan mai waje, Hajiya Rahama, ba ƙaramin ƙoƙari ce ba na shirya wannan liyafa, kuma Allah Ubangiji ya sanya mata albarka da alkhairi a cikin wannan kafa tata ta Asra 24 TV. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka ta, mu ji tana competing da BBC, Al Jazeera, duk da rarrafe yaro kan tashi. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi.
Za ka iya cewa?
Dai muna fatan alkhairi. Allah ya sanya albarka, Allah ya saka alkhairi. Mun gode, mun gode sosai.
Daddy. Daddy, barka da yamma.
Barka, barka da yamma. Barka da madarta. Duk da cewa dai Asra TV gida ce, to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kusan gaskiya duk wanda ka duba a farfajiyar nan akwai farin ciki, akwai annashuwa a fuskarsa. Kuma ni a ɓangare na abu ne wanda zan ce gaskiya a bana dai ban ji wani ko da labari wani gidan talabijin da ya gayyaci irin wannan shan ruwan ba gaskiya. Saboda haka za mu ce Asra 24 ta yi zarra wajen zaɓar wannan ranar ta isar da ta gayyato mu da ma'aikata da baƙi da friends da wasu ma da ma ba su ma shafe ta ba. Duk an zo gashi Allah alhamdulillahi an ci, an ci, an ci, an sha, an sha, an sha, ga abubuwan ci da abubuwan sha na gasu nan da yawan gaske ma an bari, kuma kowa kalla kowa alhamdulillahi a cikin gamsuwa yake da annashuwa. Ni ma na gamsu kuma na yadda na amince cewa Asra 24 ta yi zarra.
Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara girma, Ubangiji Allah ya sa ta haka fiye da haka. Ubangiji Allah ya sa ta zama ɗaɗɗaya a duniya gabaki ɗaya ma, ba ma a Kano ko Najeriya ba, ya zama na ko'ina a duniya labarin ta ake yi, kuma sauran ta ake yi, kuma jin ta ake yi. Ma'aikatan ta, Ubangiji Allah ya ƙara musu hazaka, Allah ya ƙara musu basira, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara faɗa ta, Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagode, nagode.
Kaka Asra 24 TV, ka zo shan ruwa, me za ka iya cewa?
To, muna godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka. Abu dai muna ta cin abinci, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa ta haka, Allah ya ƙaro yawan followers sosai sosai, Allah ya sa ta kawo musu BBC.
Kaka Asra 24 TV, me za ka iya cewa? Ka zo shan ruwa.
Masha Allah, masha Allah, jazakumullahu khair. Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara Asra 24 ɗaukaka da basira da nisan kwana, masha Allah.
To, alhamdulillah, masha Allah, muna godiya sosai ƙwarai da gaske. Allah ya maimaita mana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka Asra 24.
Kaka Asra 24 Alifa.
Masha Allah, masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Gashi Asra 24 TV kin zo shan ruwa, me za ki iya cewa?
Gaskiya muna godiya da Momi ta haɗa mana wannan shan ruwan mai capacity. Allah ya ƙara arziki. Allah ya tsare mu gaban mu da bayan mu.
Malam, gashi Asra 24 kin zo shan ruwa, me za ki iya cewa?
Muna yi wa Hajiya Momi godiya da wannan gagarumin taro da ta haɗa mana. Allah ya ƙara mata arziki da ɗaukaka. Amin.
Kaka Asra 24, me za ki ce?
Muna yi wa Hajiya Momi godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe. Allah ya sa ta faka.
Muna godiya, Allah ya ƙara mata arziki da ɗaukaka.
Da girma MD, wannan ciye naka ya kamata ka ɗan ce wani abu tukunna ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Gaskiya na ji daɗin a wannan rana da Momi ta haɗa mana a wannan shan ruwa. Muna addu'a Allah ya ɗaga Asra, kuma Allah ya sa Asra ta kai duk inda ba ma tunani. Muna godiya Momi, Allah ya ƙara arziki.
A jama'a, kuna ci
Asra 24 TV.
gaba da ganin yadda wannan shan ruwa yake kasancewa a wannan gidan TV namu mai alfarma da daraja, wato Asra 24 TV. Gaskiya zan ce yanzu kai tsaye za mu tafi kan CEO. A CEO, ga mu gare ki.
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon haɗa wannan shan ruwan a Asra 24 TV. Muna roƙon Ubangiji mai girma ya ƙaro mana arziki, wadata da ɗaukaka da lafiya da komi da komi dai. Allah ya ba mu ikon next year mu yi ninkin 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 ba ninkin ɗin shi. Na gode sosai da bani haɗin kai da goyon baya a wannan shan ruwa. Na gode sosai.
Kan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana, ranar 28 ga watan Ramadana. A ranar ne muka shan ruwa a wannan tasha ta ta Asra, tasha mai girma, mai ɗaukaka, mai daraja. Muna roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka mana tashar mu. Dukkanin wani ƙalubale da yake tare da tashar mu, Allah ya yaye mana, Allah ya kawo mana ɗaukaka madawwamiya a cikinta. Shugaban wannan guri da ta haɗa wannan shan ruwa, Allah ya shiga cikin lamarinta, Allah ya ɗaukaka ta, Allah kada ya gaji da ita, Allah ya dafa mata cikin lamarinta, ya raya mata zuri'arta. Wayanda suka zo, muna musu godiya sosai da sosai. Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya maimaita mana.
Daɗin wannan shan ruwa da Asra 24 ta TV ta haɗa, muna sanya albarka, Allah Ubangiji ya sa albarka a ciki mu.
Asra 24 TV, gaskiyar zance. For children, for elders, entertainment, enjoyment.
Iftar Mubarak. Tashar Asra 24, gaskiya zance. A yau 28 ga watan Ramadana, tashar Asra 24 ta shirya gagarumar walimar buɗe baki ga dukkanin ma'aikatanta da kuma abokan arziki sakamakon wannan wata mai albarka. To muna yi wa, duk da na zo a makare. Na zo a makare, amma CEO Asra 24 ta ce me yasa na zo a makare da na ba da uzuri. To amma za a yi mun afuwa da na ce duk da haka sai na zo na ɗanɗana, ni ma na an samu ladan a tattare da ni. Kaya ne nan yanzu yanzu na kwashe, na riga na cikin kaɗan ce nake shan ta a kaɗan kaɗan. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka wannan tasha ta Asra 24, A dukkanin al'amuran da take yi, musamman ko kuma al'umma, muna kiran ku da ku dinga bibiyar wannan tasha a kan dandalin Facebook, TikTok, YouTube da dukkanin kafofin sada zumunta a kan adireshin wato Asra 24 TV. Za ku ga shirye-shirye da dama, musamman na faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, kai har da ma nishaɗi. A wasu lokuta da dama za ku ganin wannan abubuwa da ake gabatarwa na Asra 24. Da fatan Allah Ubangiji ya kai mu shekara mai zuwa. Shekara mai zuwa kuma al'ummar suke kallon mu, na san CEO Asira a shirye take za ta gayyaci wasu daga cikin ku, ku zo a gabatar da shan ruwa a wannan gida mai albarka. Da fatan Allah ya karɓi ba da muna godiya sosai da wannan karama da aka yi mana a wannan tashar ta Asra 24 TV. One love.
A masu kalmar sauran mu, barkanmu da kasancewa da mu a cikin wannan lokaci. A wannan shan ruwa ne wanda tashar Asra 24 TV gaskiya zance take gabatar da shi. A yau muna 28 ga watan Ramadanin shekarar 1447, inda mai girma CEO ta Asra 24 TV gaskiya zance ta gabatar da wannan shan ruwa mai albarka. Ubangiji Allah ya ƙara mata arziki, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaga mana gidan TV mu, Allah ya ƙara ɗaukaka mu, Allah kuma ƙara kiyaye mu da kiyaye ka a duk inda muke. Allah ka ba mu nasara kan abin da muka sa a gaba na alkhairi. Wannan shan ruwa ne gaskiya na ji sa, musamman ni ko gani na fi kowa jin daɗi, saboda ina ciye ciye, saboda abin ya fi daɗi sosai da ya kamata. To Allah saka da alkhairi, Allah biya bukatu, Allah kai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A duka duka anan maka ƙarshen wannan shirin shan ruwa namu wanda tashar mu ta Asra 24 TV ta ɗauka nauyin gabatar da shi. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Wanda suka zo wannan gurin, Ubangiji Allah ka mai da su gurin gidajen su lafiya. Muna godiya sosai. Anan maka ƙarshen wannan shan ruwa namu mai albarka daga tashar mu ta Asra 24 TV gaskiya zance, ta da ni har kullun naku Alwan Salam Muhammad. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan abubuwa na nishaɗi, na faɗakarwa da ilimi da kuma ɓangaren addini. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
For children, for